عليه الصلاة عليه السلام، خليل الإله وخير البشر. هنا النبع عذب يروي الظما ويروي لنا المبتدى والخبر. نبع عذب يروي الظما ويروي لنا المبتدى.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi farin jakada, sallallahu alaihi wasallam, manzansa ne, tsira da aminci i tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, mu sani daga cikin nau'ika na ibada wanda ike haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda waninsa baya tarayya da Allah ɗin a cikinsa, shine tsoro. Tsoro wanda wato ainihin ake yi wa Allah, tsoro wanda haƙƙi ne na Allah, wannan nau'i ne daga cikin nau'ikan ibada. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne ake jin tsoronsa, shi kaɗai ne ake jin tsoronsa fiye da komai. Tsoro da muke gani na Allah yana cikin wasu matsayi masu girma daga cikin matsayi na imani, kuma wato ainihin tsoron Allah wani abu ne dole sai da shi sannan imanin bawa zai tsaya. Wanda baya tsoron Allah, wannan yana nuna baya da imani ne, don kuwa malamai suka ce min lawazimil iman, yana cikin abin da yake lazim ne, dole ne kafin a sami imani a cikin zuciyar bawa, lallai sai an samu tsoron Allah a cikinsa. Shi yasa Allah ya ce innama zalikumush shaitan, tabbas wancananka ba wani ba ne face shaiɗan, inji Allah, yukhawwifu awliya'ahu, yana tsoratar da masoyansa, majibinta lamarinsa. Shi isa a kowane lokaci zaka tarar da mutumin banza wanda yake lalatacce ne, wanda ya saba umarnin Allah da ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, da Allah ya ce kar ku bi sawun shaiɗan, kar ku yi wa shaiɗan da'a, shi ya wayi gari yana wa shaiɗan da'a, yana saban Allah. Zaka tarar da irin wannan baya tsoron Allah, amma kuma yana tsoron shaiɗan, yana tsoron bayin Allah. Da wani matsafi ya ce zaka gani, sai hankalin sai tashi ya kasa bacci. Da wani wato ainihin shehu da dogon carbi ya ce da mu zaka yi, zaka gani, sai ya raba dare yana juyi, ya kasa yin bacci, saboda shaiɗan yana tsoratar da wa'anda suka yi masa da'a ne. Allah ice fala takhafuhum, kar ku ji tsoron shaiɗan da shi da rundunarsa. Allah ya ce wa khafuni, ku ji tsoro na, in kuntum mu'minina, matuƙar dai da gaske ku muminai ne. Wannan yake nuna lazim dole in dai mutum mumini ne sai ya zama wato ainihin yana tsoron Allah, kuma baya tsoron wani Allah yanda ake tsoron Allah. A wani waje Allah maɗaukakin sarki ya ce fala takhshawhum wakhshawni, kada ku ji tsoron su, ku ji tsoro na, in ji Allah maɗaukakin sarki. A wani waje Allah ya ce innama yakhsha Allah, sani dai kaɗai wa'anda zaka gansu suna tsoron Allah, haƙiƙanin tsoron Allah, cikakken tsoron Allah, min ibadihi, daga cikin bayin Allah ɗin, su ne al'ulama'u, malamai. Allah ya ce inna Allah azizun ghafur, Allah al'azizu ne, mai iko ne, al-ghafuru ne, kuma mai yawan gafara ne da ga bayinsa. Ya ku ‘yan uwa masu girma, wa'annan ayoyi suna nuna mana wajabcin jin tsoron Allah shi kaɗai, da kuma cewa imani baya zama a cikin zuciyar bawa sai idan akwai tsoron Allah a cikin zuciyar bawa ɗin. Ku zo mu tsaya dangane da wata magana Wadda ya kamata a rubuta ta da ruwan zinare, da Ibn Rajab Alhambali, Allah ya masa rahama, yake faɗa dangane da tsoron Allah, ya ce: "Inna Allah khalaqal khalqa", ice tabbas Allah ya halicci ababen halitta, Allah ya halicci ababen halitta, liya'rifuhu, saboda su san Allah ɗin ta hanyar saƙon da aka turo manzanni da shi, Ƙur'ani da sauran littattafai, su san Allah, su san girman Allah, wa ya'buduhu, kuma su bauta wa Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa yakhshawhu, kuma su ji tsoron Allah. Kenan daga cikin dalilin halitta da Allah ice wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutane da aljanu ba sai dan su bauta min. To a cikin faɗin bautar Allah akwai tsoron Allah. Shi yasa Ibn Rajab Al-Hanbali yake cewa Allah ya halicci halitta ne dan su san Allah, su bauta wa Allah, kuma su ji tsoron Allah, wa yakhafuhu, kuma wato ainihin su ji tsoronsa. Ice wa nasaba lahumul adilla, Allah kuma ya kafa musu dalilai addallata, waɗanda suke nuni ala azamatihi, akan girmansa subhanahu wa ta'ala. Dalilai kala-kala, ko dai dalilai a cikin halitta, yanda Allah ya halicci sammai, yanda Allah ya halicci ƙasai, yanda Allah ya halicci ɗan adam ya kyautata halittarsa, yanda Allah ya halicci dabbobi, yanda Allah yake zubar da ruwa, yanda Allah yake fitar da tsirrai. Wannan duk Allah yana nuna wa bayi wato ainihin girmansa ne. Sannan kuma dalili saukakke, littafin Allah da Allah yake bayanin girmansa a cikin littafinsa, da hadisan manzan Allah da manzan Allah yake bayani akan girman Allah ɗin. Wannan duk Allah yana yi ne ba don komai ba saboda mutane su san girman Allah, su ji tsoron Allah, wa kibriyaihi, su kuma wato ainihin girmama shi, liyahabuhu, ba komai ba don komai ba sai don su dinga shayin Allah, wa yakhafuhu, su ji tsoronsa, khawfal ijlali, tsoro wanda yake tattare da girmamawa. To a nan ne zan yi mana bayani, akwai tsoro wanda yake wato ainihin halak ne ka ji tsoron wani ba Allah ba. Akwai tsoro wanda kuma idan ka yi wa wani Allah shi, wannan ka zama mushriki, ka aikata shirka. Tsoron da yake ba a yi wa wani Allah shine tsoron da yake tattare da soyayya da girmamawa da martabawa. Wannan tsoron Allah kaɗai ake yi wa subhanahu wa ta'ala. Amma wanda ya ji tsoron kura, ai ba dan yana girmama kura iji tsoronta ba, ba dan yana son kura iji tsoronta ba, ba dan yana martaba kura iji tsoronta ba. Wanda ya ji tsoron ɓarawon waya ya zare wuƙa zai ƙwace masa waya, ba ya ji tsoronsa ne dan yana girmama shi ba. Wanda ya ji tsoron kaza, ya ji tsoron kaza, tsoro na ɗabi'a, wannan kan babu laifi a cikinsa. Amma tsoron da idan Allah kaɗai ake wa shine tsoron da yake tattare da girmamawa, yake tattare da soyayyar wanda ake yi wa tsoron, irin soyayyar da za tsoron da za ka ga wasu suna yi wa shehunai, ko kaga suna yi wa kabarurruka, ko kaga kuma suna yi wa wasu malaman sihiri, wasu bokaye, suna sansa, suna tsoronsa, suna girmama shi. Irin wannan tsoron Allah kaɗai subhanahu wa ta'ala ake yi wa. Shi isa Imamu wato ainihin Ibn Rajab Alhambali ya ce khawfal ijlali, tsoro wanda yake tattare da girmamawa. Ya ce wa wasafa lahum shiddata azabihi, Allah ya yi wa bayi bayanin tsananin azabarsa, wa dara iqabihi, da kuma darkakewar wato ainihin uqubarsa, allati a'addaha liman asahu, wadda ya tanade ta ga wanda ya saba masa. Allah di yayi wannan ne, inji Ibn Rajab Alhambali, liyattaquhu, saboda bayi su ji tsoronsa, bi masalihil a'mali, ta hanyar yin ayyuka nagari. Ana tsoron Allah ne ta hanyar yin ayyuka nagari. Walihaza karrara subhanahu wa ta'ala, ya ce saboda haka ne ma Allah ita maimaitawa fi kitabihi, a cikin littafinsa, zikran nari, ambatan wuta. Allah yayi ta maimaita ambatan wuta ne a cikin Qur'ani ba dan komai ba sai dan bayi su ji tsoron Allah, su girmama Allah shi kadai subhanahu wa ta'ala.
Wa ma a'addahu fiha, ya kuma dinga maimaita abin da yayi tanadi a cikin wuta ɗin, li a'da'ihi min al'azabi wan nakal, na azaba da narko da Allah ya tanadi a cikin wuta. Allah ya yi ta bayanin su cikin Qur'ani, ba dan komai ba sai dan mutane su ji tsoron Allah, khawfal ijlali, tsoro na girmamawa, tsoro da yake tare da martabawa, tsoro da yake tare da soyayya. Ya ku bayin Allah masu girma, mu sani cewa tsoron Allah subhanahu wa ta'ala siffa ce ta muminai, kuma alama ce ta masu taqwa, wanda taqwa ɗaya ce daga cikin fuka-fukai guda biyu da suke ɗaukan bawa su kai shi matsayi na walittaka. Allah ice: "Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun." Sai ce: "Allazina amanu wa kanu yattaqun." Ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani cewa tsoron Allah wannan wato ainihin hanya ce da take samarwa da za ta samarwa bawa aminci ranar gobe kiyama. Idan ka mutu ka gamu da Allah kana tsoron Allah, to kana cikin wa'anda za su samu aminci ranar alkiyama. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah ice wato ainihin illa man atallaha biqalbin salim. Ranar alkiyama ba wanda zai gamu da wato ainihin rahamar Ubangiji, ya gamu da aminci a ranar kiyama, illa man atallaha biqalbin salim, sai wanda ya gamu da Allah da kubutacciyar zuciya, zuciyar da take tsoron Allah, zuciyar da take kadaita Allah da bauta, zuciyar da babu wani da take tsoro in ba Allah ba subhanahu wata'ala. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani cewa tsoron Allah dalili ne da yake samar da nutsuwa da kwanciyar hankali a gidan duniya, haka kuma a lahira. Tsoron Allah dalili ne da yake nuna cikar imanin mai shi. Mu sani Allah maɗaukakin sarki yana cewa: "Allazina yuballiguna risalatillah", waɗannan wa'anda suke isar da saƙon Allah daga cikin annabawa da manzanni da kuma waɗanda suka biyo bayansu, suka bi gurbinsu, suka maye kujerunsu, su ne malamai. Wa yakhshawnahu, kuma suna tsoron Allah. Wannan ita ce siffar annabawa, siffar manzanni, siffar warasatul anbiya, wa'anda suke su ne malamai. Wa yakhshawnahu, suna tsoron Allah. Wala yakhshawna ahadan illa Allah, kuma ba sa tsoron kowa, kowaye ba sa tsoron sa in ba Allah ba. Ba sa tsoron kabarurruka, ba sa tsoron ƴan boka, ba sa tsoron wani mai sihiri, ba sa tsoron wani shehun ɗariƙa. Kai, ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a jin tsoronsa. Ba a jin tsoron manzan Allah tsoro na ɗabi'a, dan annabi baya cutar da mutane. Da kura da zaki da kyarkeci da ɓarawo da ɗan fashi, su ake jin tsoron su tsoro na ɗabi'a, saboda suna cutar da mutane. Haka kuma ba a jin tsoron manzan Allah tsoro na ibada, saboda manzan Allah bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba Allah ba ne. Allah kaɗai ake bautawa, saboda haka shi kaɗai ake jin tsoro, tsoro na ibada. Shi yasa Allah ice har annabi ɗin ma, tsira da aminci tabbata a gare shi, yana tsoron Allah ne shi kaɗai. Wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa tsoron kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani cewa tsoron Allah shine asali na alkhairin duniya da kuma asali na alkhairin lahira baki ɗaya. Duk zuciyar da babu tsoron Allah a cikinta, to tsoron wani Allah zai cika wannan zuciya. Shi isa daga cikin hanyoyin da zaka gane mutum baya tsoron Allah, kaga yana tsananin tsoron bayin Allah. Kaga haka kawai dan ya ga wani mutum yana kyarma, kaga yana jin tsoro, wai ba zai iya yin kaza ba saboda kada shehinsa da ya mutu shekara kaza ya yi fushi da shi. Kaga ba zai iya aikata kaza ba saboda kawwana da yake kwance a cikin kabari ya yi fushi da shi. Kaga yana jin tsoron wane wai saboda kar ya yi masa sihiri. Wannan yana nuna ma baya tsoron Allah. Wanda yake da tsoron Allah ya cika zuciyarsa, to tsoron waninsa baya samun guri a cikin zuciyarsa. Shi isa wani daga cikin magabata ya shiga wajen wani sarki da ake ganin Azzalimi ne, yanzu zai zubar da jinin mutum. Ya shiga gurinsa, ya yi masa nasiha, ya gaya masa saƙon Allah ba tare da ya ji tsoronsa ba. Bayan ya fito aka tambaye shi, ya Sheikh, wai me isa ne, me ya faru ne, baka ji tsoron sarki wane ba, baka jin tsoron ya zub da jininka? Ice wallahi da na shiga wajensa, da na halarto girman Allah, na tuna Allah, kawai sai na gan shi bai kamar kyanwa ce a gabana, na dinga gaya masa saƙon Allah ba tare da ina tsoronsa ba. Idan tsoron Allah i cika zuciyar bawa, to za ka tarar baya tsoron wani Allah. Shi isa wa'ancan bayi ɗin da Allah ice allazina yuballiguna risalatillahi wa yakhshawnahu, suna jin tsoron Allah, tsoron Allah ya cika zuciyarsu. To sai Allah ice wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa tsoron kowa in ba Allah ba. Ya ku ƴan uwa masu girma, lokacin da tsoron Allah ibar zuciyar bawa, to lallai tsoron wani Allah zai cika wannan zuciya ɗin, sai wa mai wannan zuciya ɗin ya zama ya taɓe, sai mai wannan zuciya ɗin ya zama mushriki, yana haɗa Allah da waninsa. Allah maɗaukakin sarki yake cewa idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyatillah aw ashadda khashya. Allah ya ce lokacin da muka ce mutane su fita a je a yi yaƙi saboda ɗaga kalmar Allah, Allah ya ce idza fariqun minhum, kawai sai ga wasu mutane daga cikinsu yakhshawna nasa, suna tsoron mutane ka khashiyatillahi, yanda kaga ana tsoron Allah haka suke wato ainihin tsoron mutane. Allah ya ce au ashadda khashiya, ko kuma ma kaga suna tsoron mutane fiye da yanda suke tsoron Allah. Saboda me? Saboda munafukai ne, ba su yi imanin gaskiya ba, sun ce sun yi imani ne, amma abun ba haka yake ba, ba su yi imani na gaskiya ba. Shi isa tsoron Allah bai cika zuciyarsu ba. Shi isa Allah da ya ce infiru khifafan, ku fito a fita yaƙi, sai ya zama na wato ainihin suna tsoron mutane kamar yadda ake tsoron Allah, ko ma fiye da yadda ake tsoron Allah. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani cewa tsoro kala biyu ne, akwai tsoro na ibada, akwai kuma tsoro na ɗabi'a. Tsoro na ɗabi'a shine ka ji tsoron abin da zai iya cutar da kai, gashi ƙiri-ƙiri zai iya cutar da kai, yana raye gashi a wajen zai iya cutar da kai, wannan kam tsoro ne na ɗabi'a. Dan ka ji wannan tsoron ba a cewa mutum ya yi shirka, ba a cewa mutum ya fita daga musulunci. Amma tsoro da wanda tsoro wato ainihin wanda ike zama shirka ne, shine tsoro na ibada, wanda shine tsoron da idan ka yi wa wani Allah ka yi shirka. Ba a yi wa mala'ika, kai har mala'iku, har mutuwa, mala'ikan mutuwa ba a tsoronsa. Matuƙar ka san girman Allah, ka san Allah ne yake yin komai, babu yanda za a yi mala'ikan mutuwa ya baka tsoro, saboda mala'ikan mutuwa fa bai isa ya ɗauki ranka ba sai Allah ya ce ka ɗauko ransa, sai Allah ya ce ka ɗau ransa. Mala'ikun azaba ba su isa su yi maka azaba ba sai Allah ya ce ku yi masa azaba. To wa ya kamata ka ji tsoro, wanda ike sawa a yi azabar, ko kuma waɗanda sai an sa su su yi azabar sannan suke yin azabar? Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ake jin tsoro. Idan ka ga mutum yana tsananin tsoron mutuwa, wannan ma alama ce ta wato ainihin babu imani cikakke a cikin zuciyarsa. Amma idan imani i cika zuciyar bawa, za ka tarar ba mutuwa ike tsoro ba, yana fargabar me zai faru ne bayan mutuwa. Shi isa da ike imani ya cika zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake annabi shine shugaban masu imani, da aka ba shi zaɓi ka ci gaba da zama a duniya ko ka mutu, sai ya ce ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la, a karɓi raina in tafi zuwa ga Allah. Shi yasa annabi ya koyar da mu a cikin zikirai na kwanciya bacci, yake cewa za ka riƙa roƙon Allah, Allah idan rayuwata ita ce tafi alkhairi, Allah ka dawo min da raina. Allah idan ba ita tafi alkhairi ba, Allah shikenan a wuce. Wannan yake nuna ma mutuwa ba ita ce a bar tsoro ba. Allah subhanahu wa ta'ala shine abun tsoro, kamar yadda bayani ya gabata. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ba abun tsoro bane, dan annabi baya cutarwa, annabi kuma ba Allah bane. Ba a tsoron annabi tsoro na ibada, dan shi ba Ba ne, ba kuma a tsoron annabi tsoro na ɗabi'a, don annabi baya cutarwa, bal ma nabiyyur rahma, annabi ne na jin kai. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga wato ainihin bayi baki ɗayansu. Wanda aka turo shi ya zame maka rahama, wanda ya ce ni da ku ɗin kamar ƙwari ne, faɗa wuta, kuna ƙoƙarin faɗawa cikin wuta, ni kuma ina kaɗe ku. Annabi ya ce ni ɗin kamar na riƙe ƙugunku ne, kuna ƙoƙarin shiga wuta, ina jawo ku. Annabi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ice gabaki ɗayan al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya baya son shiga aljanna. Suka ce wa man ya aba ya Rasulullah, waye zai ki shiga aljanna? Ice man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ice wanda ya yi min da'a zai shiga aljanna, wanda ya saba mun ko shi ya ki shiga aljanna. Irin wannan annabi din da Allah madaukakin sarki ya ce wato abin da ike damun ku yana damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu yanda za a yi ka zo kai tsoro na ɗabi'a irin tsoron da ake wa wanda zai cutar da kai, irin tsoron wanda ake wa kura, irin tsoron wanda ake wa zaki, irin tsoron da ake wa 'yan daba, irin tsoron da ake wa 'yan fashi, irin tsoron da ake wa azzaluman shugabanni, irin tsoron da ake wa wanda zai ha'ince ka, wanda ake wa barayi. Bayan da za a yi ka ji tsoron manzon Allah irin wannan tsoron, ba kuma za ka ji tsoron manzon Allah tsoro na ibada ba, don annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma ana illa abdun, ni ba komai ba ne sai bawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya gaya masa, ka gaya musu ni ɗin mutum ne irin ku, sai dai bambanci na da ku ana yi min wahayi, ni annabi ne kuma manzo. Bi ma'ana ni mutum ne abin halitta daga cikin halittun Allah, sai dai kuma ba daidai nake da ku ba, ni an ɗaga ni, ni annabi ne kuma manzo. A manzannin ma ina cikin ulul azmi minar rusuli, a cikin ulul azmi minar rusuli ma ni ne gaba da su baki ɗayan su su biyar, shine imamul anbiya wa khatimun nabiyyin, cikamakin annabawa sallallahu alaihi wasallam. Lallai bawa ba zai gamu da Allah lafiya ba sai ya gane wannan, ya gane haƙƙin Allah, ya gane haƙƙin manzon Allah. Kada ya ɗauki haƙƙin Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar kuma ya sakko da manzon Allah daga matsayinsa ya dawo da shi cikin gama garin mutane. Kar ya ɗauki haƙƙin manzon Allah ya bawa wani daga cikin mutane. Idan ka fahimci wannan, kai aiki da wannan, to lokacin ne in ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sai a ce eh, ka furta ta a harshe, ka ƙudure ta a zuciya, ka kuma yi aiki ta da gabbai. Idan ko ba haka ba, kana ganin a'a, haƙƙin Allah a iya bawa manzon Allah, wallahi kai mushriki ne, kamar yanda wato ainihin Kiristoci suka zama mushrikai da suka ɗauki haƙƙin Allah suka bawa Isa ɗan Maryamu. Ya ku ‘yan uwa masu girma, cewa tsoro wanda yake na ibada, idan ka ba wa wani, ka yi wa wani wanda ba Allah ba, to wannan shirka ne, yana fitar da mai shi kuma daga musulunci. Kamar a ce mutum ya ringa tsoron wani wai kai ya sa masa ciwo, kaga mutum yana tsoron wani wai kar ya karɓi ransa, kaga mutum yana tsoron wani wai kar ya kashe ɗansa, kaga mutum yana tsoron wani wai kar ya karya mar harkar kasuwancinsa, kaga yana tsoron wani shehi ko yana tsoron wani kabari ko yana tsoron wani boka wai kada ya ƙone mar gonarsa da ta fara fidda kai, kaga yana tsoron wani shehi wai saboda in an saba masa arzikin ka zai tsaya, talauci zai baibaye ka. Wallahi ka sani kai mushriki ne lokacin da kake wa wani tsoro irin tsoron da ake wa Allah, kake jin tsoron wani a cikin abin da ba zai iya ba, ko da kuwa yana raye a cikin abin da ba zai iya ba, ka ji tsoronsa, to ka yi shirka. Tsoron da ba a wa annabi ma sallallahu alaihi wasallam, sai wani karan kaɗa miya, wani tarkace, shine za ka je ka yi masa wannan tsoro ɗin. Mu sani Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a takshawnahum, shin kuna jin tsoron su ne, ababen da ake jin tsoro ba Allah ba? Allah ya ce fallahu ahaqqu an takhshawhu, Allah shine ya cancanta ku ji tsoronsa. Sai Allah ya ce in kuntum Mu'minin, idan ku muminai ne. Idan ba muminai ne ba, ku arna ne ku, to sai ku je ku ji tsoron shehi, ku ji tsoron kabari, ku ji tsoron boka, ku ji tsoron wane, ku ji tsoron mala'ika, ku ji tsoron kaza. Ya ku bayin Allah masu girma, mu sani cewa tsoron da yake cakuɗe da soyayya, kana jin tsoro wanda kake jin tsoron kuma kana san sa, kana girmama shi, kana ƙaddara shi, irin wannan tsoron na Allah ne shi kaɗai, ba a yi wa waninsa. Idan kuwa ka yi wa wani Allah wannan, to aka aikata shirka, shirkar da take fitar da mai aikata ta daga cikin addini. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya ɗora mu akan tauhidi, ya rayar da mu bisa tauhidi, isa mu gamu muna kaɗaita shi da ibada. Allah ka sa mu mu zama masu tsoron ka kai kaɗai, ka sa mu masu cikakkiyar da'a ga manzanka. Allah muke roƙo ya ba mu damuna mai amfani. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah da garuruwan mu, Allah da unguwannin mu. Allah, waɗanda ake shirin a rantsar da constitution su kuma wato ainihin alkawari za su jagoranci mutane da constitution, ba ma goyon bayan wannan rantsuwar, amma muna yi maka da'a cikin cewa mu yi musu da'a. Wa in ta'ammara alaikum abdan habashiyan ko abdun habashi, kun koda kuwa bawa ne ya zama shugabanku. Imam Ahmad ice ko zuwa mutum yayi ya kashe shugaban da yake kai, shi kuma ya hau mulki, to wajibi ne a yi masa da'a. Mun amsa ya Allah, za mu yi musu da'a, amma muna shaida ma ba ma goyon bayan hukunci da abin da ba Allah ne ya saukar ba. Dan ku Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimuna, fa ulaika humul fasiquna, fa ulaika humul kafiruna, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ma goyon bayan wannan shugabanci ba da abin da Allah ya saukar ba a lokaci guda, kuma muna wa Allah da'a, muna wa manzon Allah da'a cikin umarni da suka yi mana na mu yi wa shugabanni da'a a cikin abin da suka yi mana umarni, in ba ya sun mana umarni cikin abin da yake kafirci ba. Annabi ya ce illa an tarau kufran bawaha, sai dai idan kun ga kafirci karara wanda kuna da shaida a gurin Allah suka ce ku aikata wannan kafircin, to kar ku aikata. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka tirsasa su wajen yi mana adalci. Allah ka riƙe hannunsu in za su zalunce mu, Allah ka taimake su in za su taimake mu, Allah ka kare mu daga cutarwar mai cutarwa, Allah daga shugabanni da wa'anda ake shugabanta. Allah, yara da suka damu mutane da ƙwace-ƙwace da kashe-kashe, Allah ka shiryar da su. Allah, idan ba za su shiryu ba, Allah ka danƙe su cikin ƙanƙanin lokaci, ka tabbatar da aminci a cikin bayinka, cikin al'ummar manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.